Kewaye ta. Babu tawaya a cikin da'irar. Sauran da'irori kuma wataran daidai ya shigo, wataran rashin daidai ya shigo. Shehu ya ce lahu ismatun wal ghairu yakhta'u taratan wa qawran yusibu ma ladayhi yaqilu. Ma'asumanci yana gurin annabi kawai. Shine a cikin wata kasida ta Shehu Busiri yake cewa to yanzu ya ce domin dalili tun daga rana ta fito ka yi ƙoƙari ka kashe fitilar kwai, saboda ita ba za ta yi amfani ba. To dukkaninsu hasken annabi suke karɓa. To da haka shi sa su ma sun siffantu da wannan kamala, sun siffantu da wannan matsayi. Shi sa gashi nan kowanne Allah yana faɗar fa dukkaninsu mutanen ƙwarai ne fa.
وقال تعالى عنه.
To shi sa kaga ko a baya can da muka karanta, shugaba yake magana cewa har wasu malaman suke cewa da manzo Allah ya ce kar ku fifita tsakanin annabawa, suka ce abin da ake nufi kar ku je wajen fifitawa ku dinga sauke darajar wani, kuna wulakantar da wani. A'a, shugaba ba haka yake ba. Wajen tabbatar da matsayinsa da martabarsa baya buƙatuwar da sai an tauye darajar wani. Hakanan kuma dukkanin bayan Allah haka suke. Idan ka ga haka to sai dai shi mai maganan ne bai fahimci ina aka sa gaba ba. Amma ai duk kamalar da take cikin jikin annabawa kamalar jikin manzon Allah ce. Eh, kamalar shugaba ce. Mutum yana sukan annabi ɗaya duk ya soki shugaba ma. Ƙwarai. Ita da'iratul mahabbati to abu ne guda ɗaya. Ƙwarai. Yanzu wanda aka ce wannan masoyin manzon Allah ne, mutum yana yi masa tashin hankali to ya kai suka ga janibin annabi. Ƙwarai. Shine abin da shi yake cewa ramauni wa manalu muradan wa innani tatarrasu bil muqtari qabla al mai. Ni ban da kowa sai annabi, zuciyata annabi take so, ba ni da wani abu da na sa a gaba sai shi. To da haka ni in ka wurgo min abu ban san ni kake jifa ba ma. Ƙwarai. Haka yake. To shi sa babban arziki a duniya dan adam ya shagalta da kansa, ya nemi yadda zai gama da Allah lafiya. Dan ba a aiko ka kai wa kowa hisabi ba. Haka ba ce wani ka zuba sa gaba sai kai ne za ka yi musu hisabi ba, a'a, ba ruwanka. Shugabanmu cewa Allah ce masa yi in alaika illal balag. Shugaba karfa ka damu, abin da nake nufi abin da nace ka faɗa dai ka faɗa. Waɗanda suke suna da zurfi ƙwarai can Allah ne zuwa gare ku. To kaga wannan ai siffofi ne masu kyau.
الأمين.
Eh, ‘ya'yan Annabi Shu'aibu ɗin nan ko ya abatista ajirhu inna khairu manista ajarta al'aminu. Kaga an
والهدى عليم.
mun uban
إن شاء الله من الصابرين.
Da sannu za ka same ni da yardar Allah daga cikin masu haƙuri, in ji Annabi Ismaila. Da Annabi Ibrahim ya ce ni ara fil manami anni azbahuka, na ga a cikin barci ne an ce in yanka ka. Sai ya ce ai ba sai kai ba kai shawara da ni ba, kawai ka yanka nin ba komai.
Satajiduni insha Allahu minas sabirina, in Allah ya da zaka samu ina cikin haƙuri. Sai ce bai dangana wa kansa haƙurin ba, ya ce ina dai tare da masu haƙurin. Shine nan shi ya ce ishara ce, amma annabi Musa da ya ce satajiduni insha Allahu sabiran, to nan ba haƙuri ba zai yiwu ba, tunda ya ɗau siffar ya dangana wa kansa. Haka su ƙaumu suka ce. To nan wajen kaman ita cewa satajiduni insha Allahu min sabirina, kaman akwai tsantsar tawazu'u mai ƙarfi a ciki. To can ma daidai tawazu'un, amma dai wannan tafi. Saboda haka suka ce su sufaye daga nan suka ce sai ka gane cewa kai komai babu naka a ciki. To tunda ba naka a ciki ma girman kai bai taso ba. Aha.
وقال في إسماعيل.
Allah ya faɗa a cikin sha'anin Annabi Isma'ila.
إنه كان صادق الوعد.
Allah ya ce shi Annabi Isma'ila mai gaskiyar alkawari ne, kaga siffa ce mai kyau ita ma. Wa kana rasulan nabiya.
الآيتين.
A karanci ayoyin guda biyu.
وفي موسى.
Ya zo a cikin maganar Annabi Musa.
إنه كان مخلصا.
Allah ya ce shi Annabi Musa mukhlisi ne, mai tsarkake niyyarsa ne ga Allah.
وفي سليمان.
Ya zo a cikin sha'anin Annabi Sulaimanu.
نعم العبد إنه أواب.
Allah ya ce madalla da Annabi Sulaimanu, wannan babban bawa ne. Innahu awwab, shi mai komawa ne zuwa ga Allah, mai kokkomawa ne zuwa ga Allah.
وقال.
Ya kuma cewa
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Ubangiji ya ce ka ambaci bayin nan namu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Yaquba, mabota ƙarfi kuma da fahimta da ganewa. Na'am.
إلى الأخيار.
Allah ya ce su ɗinnan minal mustafain al-akhyar, suna cikin zababbun bayi kuma tsarkaka.
وفي داود.
Allah ya faɗa akan sha'anin Annabi Dawuda.
إنه أواب.
Shi mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Wannan duk siffa ce ta gari wanda bayan Allah tun daga kan annabawa suke siffantuwa da ita. Magadansu ma da suka zo su ma masu mai da lamarinsu ne zuwa ga Allah. Duk wanda ya mai da lamarin ga Allah kuwa zai ga abin mamaki, zai ga yadda Allah zai kama lamarinsa. Duk shugaba koya mana wannan.
ثم قال.
Sannan kuma Ubangiji ya ce,
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Ubangiji ya ce muka ƙarfafi mulkinsa, muka ba shi hikima, muka ba shi kuma rabewar zance.
وقال عن يوسف.
Ubangiji ya faɗa kan sha'anin Annabi Yusufa.
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ka sanya ni akan taskokin ƙasa, ni inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne kuma masani ne. To wannan ma kaga ya nuna siffofin kyau da daraja tare da su wayannan annabawa.
وفي موسى ستجدني إن شاء الله صابرا.
Haka nan kuma a cikin sha'anin Annabi Musa, Allah yake cewa Annabi Musa yake gaya wa Hadiru alaihi salam ce za ka same ni insha Allah sabiran, mai haƙuri.
وقال تعالى عن شعيب.
Ya faɗa kuma akan sha'anin Annabi Shu'aibu.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Za ka same ni da yardar Allah ina daga cikin salihan mutane.
وقال.
Sannan ya kuma cewa
ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Yake cewa ba na nufin saba muku duk abin da ko ga na ce kar ku yi, ba ina nufin wai in saba muku kan abin da kuke kai ba ne, ba abin da nake nufi sai gyara. To wannan duk mutumin Allah wannan siffarsa kenan ne.
In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ba ni kuma da wani abu neman dacewa sai da Allah. To wannan duk mutanen Allah taken su kenan. Ya zama ba abin da kake yi din kana nufin Allah ne. Kuma wannan abu ne ba kuma zai fito fili ba, abu ne a ɓoye yake. Sanin wani aikin da yake Allah yake nufi, wani kuma ba Allah yake nufi ba, ba aikin ɗan adam ba ne, aiki ne na lamarin Allah ne wannan. Saboda haka ya ce kawai abin da nake nufi gyara nake nufi. Saboda haka wannan gyaran shi ya kamata duk mai kira zuwa ga Allah ya nufi wannan, muridai su nufi wannan gyara, a nufi Allah kuma a ciki. Malami ne kai mai kira zuwa ga Allah, duk irin kaifin fahimtarka da ganewarka, akwai wannan al'amudin da in dai ka sauka daga kansa komai sai ya ruguje. Shugaba ne kai mai shugabanci, kana riƙe da jagorancin al'umma, to ka nufi Allah cikin jagorancin da kake. Duk kaifin dabara ka sauka daga wannan ka'idar, komai sai ya lalace. Wannan baya sabawa.
وقال
Ya ci gaba da cewa
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Annabi Ludu hakika mun ba shi hukunci kuma da ilimi.
وقال
Ubangiji ya kuma cewa
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Su masu gaggawa ne a cikin ayyukan alkhairi. Kaga ashe malam, ba yadda za a yi mummunar siffa ta zama mai kyau, ba yadda za a yi rashin bin Allah ya zama abu mai kyau, ba yadda za a yi saba wa shugaba ya zama abu mai kyau. Ƙwarai, duk fentin da za a yi ba za a dace ba. A zo abu Allah, abu annabi. Mutum ya je ya kafa wani abu a can zuciyarsa, sai ya lulluɓe abin da wasu zantuka waɗanda a zahiri za su fito su nuna gaskiyarsa. To dai duk da haka dai ba daidai ba ne, ba za a je inda ake buƙata ba.
الآية.
Karanci aya har ta.
قال سفيان
Sufiyanu ya ce
هو الحزن الدائم.
Shine maɗaukakiyar himma ta fuskantar Allah dawwamammiya.
في آي كثيرة ذكر فيها من خصالهم.
A cikin ayoyi da yawa na daga ɗabi'o'insu wanda Ubangiji ya ambata.
ومحاسن أخلاقهم الدالة على كمالهم.
Da kuma kyawawan ɗabi'o'insu wacce take shiryawa a bisa kamalarsu. Masu gaskiya ne. Ba an faɗa a cikin ƙisar Annabi Musa ba, da yana kiwon dabbobin nan, kurin kuma wata ta dinga gudu, da ƙyar ya je ya kamo ta, kuma sai saba ta a wuyansa, saba ta a wuyansa. To shine sai to ya nabi Allah, ka koro ta mana. Ta ce a shi wannan gudun da ta dinga yi ba laifinta ba ne, ni ne na jawo mata ta dinga wannan gudun. To can inda ta yi gudun ba ta da haƙƙi ta taho da ƙafa ta yi, dan ɗauke ta a wuyana in dawo da ita daidai inda ya kamata ta ci gaba da tafiya da ƙafar tata. Bayan Allah kenan. Daga cikin najan abinan Ibn al-Mubarak ya hayi doki za shi wani gari. Wani ɗan uwa ya ce da Allah ga wata wasiƙa, ka kai wa mai wasiƙan nan, ka kai wa wani a garin. Ya ce to dokin nan na haya ne, ba mai alkawarin zan ƙara wa dokinsa nauyin wannan wasiƙa taka ba, zan koma mu sake lissafi da shi sannan zo mu tafi. Kaji bayan Allah malam. Ya ce saboda na yi da shi ne iyaka kaina zan ɗauka kurin akan to kuma yanzu ga ka ƙara min nauyin wannan wasiƙa, dole sai na koma gun mai dokin na gaya mar. Wannan duk abubuwa ne na sirrin gaskiya na sha'anin shugaba da yake shiga zuciyar bayin Allah. Yasa ba yadda za a yi ɗan adam ya zama salihi, ya zama cikakken ɗan adam in bai kusanci manzan Allah ba. A ƙwarai kuwa, domin wannan ɗabi'o'i su ne mutum mala. Shi ne daiman za ka ji Allah yana cewa da manzan Allah ya khurujuhum min zulumati ila nur. Kuma aikinsa shine ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To wa'annan su ne wannan abu ne, mutum ya zama cikakken mutum, ya zama in an ba da baya ba a tsoron zai yi wani ha'inci daga baya. Idan ya zo ice kaza kaza ne, an yadda. To shi ne fa. To.
نعم. وجاء من ذلك في الأحاديث كثير.
Ya zo a cikin wancananka a cikin hadisai da yawa.
كقوله صلى الله عليه وسلم.
Kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إنما الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم.
Ka ga babba ɗan babba ɗan babba ɗan babba.
يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم.
Aka ce shugaba, waye wannan? Ya ce Yusufu kenan, ɗan Ibrahimu, a ɗan Yaqubu, ɗan Ishaqa, ɗan Ibrahimu.
نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي.
Annabi ne shi, babansa annabi, kakansa annabi, ɗaya kakan nasa annabi. To kaga wannan su ma siffofi ne na girma.
وفي حديث أنس.
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Anas.
وكذلك الأنبياء تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم.
Hakanan annabawa suke, zukatansu wato idaniyarsu tana rantsawa, amma zuciyoyinsu suna tare da Allah.
وروي أن سليمان كان ما أوتي من الملك.
An rawaito cewa Annabi Suleiman ya kasance tare da abin da aka bashi na daga mulki.
لا يرفع بصره إلى السماء تخشعا وتواضعا لله تعالى.
Baya tafiyar takama don tsoron Allah da kuma jin cewa abin nan duka Allah ne ya bashi. A shi sa nan Shehu radiyallahu anhu da ya zo ya nuna wa mutane cewa ba wai ka sa yagaggun kaya, ka dinga cin kanzo, ka dinga fita a siffa ta hauka, ba shine sufanci ba. Abu ne kaga dai nabiyun layi Suleiman, Annabi Suleimanu, ai kaga Ubangiji ya bashi, Allah ya ce ka bani mulkin da wani ba zai mulki irin wannan a bayana ba. To kuma kaga yayi wannan mulkin, ko ba haka ba? Amma kaji tawazu'un samala, bai taɓa yin tafiyar takama ba. Saboda tawazu ga Allah, kuma kullum sun koyar da kai yake ga Allah. Ga ku kasaita mala, sanda ibawo alhudu hudu ya ce in go sika nan je ka kai wa Bilkisu. Kaga ita kanta ce ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wato ni muslimina. Da ya ce ba fa karamar sarauniya bace ita ma, amma Annabi Suleiman ya ce kake min girman kai, ki zo kawai ina kiranki, ki zo kawai kiranki nake yi, daga ni ne Sarki Suleiman. To kaga da ta zo, ai ba irin abin da bata gani ba ko? Ta ga kasaita, ta ga mulki, ta ga abu. Da ta zo za ta shiga fadar sarkin ma, bayan ta yi tafiya wajen kilomita 40 akan gwal tana tafiya, ta ga kogin almuski, ta ga kogin wardi a gefe, ta ga jinsi-jinsi na abin da bata taba gani ba. Ta zo za ta shiga, ta ga kogi, ta ga ruwa gashi nan yana kifaye suna yawo a ƙasa. To ki shiga ki gaisuwa a fada mana. To a yadda zan shiga fadar ne, Allah ce wa kashafat an saƙaiha, ta yayi ta kama tana ƙoƙarin tsallakawa, duk an gama da mulkin nata. Aka ce ke ba faruwa ba ne a nan gurin, innahu sarhun mumarradun min qawarir, ki taka kurin zaki ji baki fada ba. Ta taka din ta koma cikin ƙauye dai bata gane komai ba mala. Amma tare da haka shi sarkin da i wannan kaji tawazu yake yi ga Allah. To ashe abin daga ruhi ne, ba maganar wannan abin nan bankamin jikin ake ba. Ruhi ya tsarkaka da Allah, to shikenan magana ta ƙare.
Ta.
وكان يطعم الناس لذائذ الأطعمة ويأكل خبز الشعير.
Ya kasance yana ciyar da mutane abinciccika masu daɗi, shi kuma gurasa gero ake masa, gurasa sha'ir ita za a yi masa sai ya ci.
وأوحي إليه.
Kuma an taɓa masa wahayi aka ce da shi:
يا رأس العابدين وابن مهجة الزاهدين.
Ya shugaban masu bauta, ya ɗan wanda yake shine tafarkin masu gudun duniya, aka gaya mar haka.
وكانت العجوز تعترضه وهو على الريح في جنوده.
Isa shehu yakan ce a nisba khilafin baina taha wa gairihi yarahu labibun gaira aina ama'i. Yace ya ra'asal abidina, a cikin wahayi aka saukan masa da shi, ya limamin masu bauta. Malam, idan ka zo da mashhadin manzan Allah, Allah yana ce da shi: ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Wallahi tallahi kowa sai ya sako ƙasa malam. Ce, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu, ya kai wannan babban annabi, na ishe ka, ni ne gabanka, ni ne bayanka. To kaji fa, sallallahu alaihi wasallam. To.
وكانت العجوز تعترضه وهو على الريح في جنوده.
Aka ana samun ma dattijuwa ko tsohuwar mata idan ya fito a ci siffar tafiyan nan ta ƙasaitan nan, ya hau kan iska fa, amma idan ya hango wata dattijuwa tana ɗaga mara hannu,
فيأمر الريح فتقف فينظر في حاجتها
sai ya ce da iska: sauko ƙasa ke iska, saukar da ni ƙasa, ga wata baiwa Allah can tana son magana da ni. Sai ya tsaya ya saurare ta. Duk dai kaga wannan sufofi ne na kyau, na kirki, na albarka.
وقيل ليوسف.
Wata rana an taɓa cewa Annabi Yusufa:
ما لك تجوع وأنت على خزائن الأرض؟
Haba Annabi Yusufa, ya aka ga kana yawan jin yunwa? Kai ne fa mai riƙe da taskokin ƙasa a yau, kai ne ministan arzikin ƙasa gaba ɗaya a Misira, duk yau komai na hannunka. Ya aka yi kuma yau sai a ga wata rana baka ci abinci ba, kuma ga yanayi alamar kai kana buƙata?
قال أخاف أن أشبع فأنسى الجائع.
Ya ce ina tsoron in ƙoshi in manta da mai yunwa. Ƙwarai. Dama duk siffa in baka cikinta dole sai ka manta da wanda yake cikinta. Kana jin ƙoshi ji kake kowa duniya ma ƙoshi ne da shi. Kana yin kuɗi sai ka ɗauka kowa mai kuɗi ne. Ƙwarai. Yasa shugabanni kaga sai kun dinga kallon irin wannan sha'ani na bayin Allah. Kuna jin tarihin yadda manya-manyan shugabannin duniya suka yi kuma suka kai ga bukatarsu wajen taimakawa talakawansu da sauransu. Ba yadda za a yi wannan ka'ida ta juya. Duk ran da shugaba ya ƙoshi, to talakawa za su kama kukan yunwa kuwa. Duk ran da talakawa suka ci suka ƙoshi suke yadda suke so, to za ka tausaya wa shi kuma shugaban kuma. Ƙwarai, domin a garin ya kula da su su ƙoshi, dole shi sai ya yi yunwar kuma.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
An ce akwai wani daga cikin masu mulki namu nan, wani abokinsa ya ce, na ga idonka ya yi ja, ba ka bacci. Ya ce in ido na ya fari, na talakawa ne zai yi ja. Kaku haka ne, dole ido na ja ta rashin bacci don kula da maslaharsu, don su nasu ya fari su samu lafiya su yi bacci. Ƙwarai haka duk waɗannan abubuwa mutane a dinga kula da su, waɗanda Allah ya sa suna da kusanci da masu mulki su dinga gaya musu. Ƙwarai.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
خفف على داود القرآن.
An hore wa Annabi Dawuda karanta Zabura.
فكان يأمر بدابته فتسرج ويقرأ القرآن قبل أن تسرج.
Yana cewa a sa wa dabbarsa siddi, kafin a sa siddin nan ya karance Zabura gaba ɗaya.
ولا يأكل إلا من عمل يده.
Shi kuma baya cin abinci sai daga aikin hannu, sana'a hannu yake yi.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وألنا له الحديد.
Wa'alanna lahul hadida, mun tausasa makarfi an aka haƙo tama yadda mu a nan kaga sai an sa ta a wuta ta yi ja ta yi ja, ai ta dukanta tana tsakin yana fita ko a narka ta. To Allah ya ce shi Annabi Dawuda wa alanna lahul hadida, duk ƙarfin ƙarfe in ya kama shi ya zama kamar tuwo a hannunsa, sai idan ga yayyaga shi yadda yake so. Har ma Allah ya ce a ni'mal sabigatin wa qaddir fi sardi. To.
كان سأل ربه أن يرزقه عملا بيده يغنيه عن بيت المال.
Ya roƙi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azurta shi aikin hannunsa, ya wadata shi ba sai ya ɗauki baitul mali ba, ba sai ya ɗauki kuɗin gwamnati ya ci ba. Annabi Dawuda kaji shi yadda yake. Ka ce ai ni so nake in zama wani mai mukami na siyasa, na san gaba ɗayan rayuwata ma ta koma aljihun gwamnati. To kaji annabin Allah shi ya ce ba ma ya buƙatar, so yake Allah ya bashi arzikin da ba zai ɗauki kuɗin baitulmali ba. Kuɗin baitulmali na talakawa ne. Yadda kaga da haƙƙi a ciki shugaba a yi masa wani hidima a ciki. To yanzu kuma mu gaba ɗaya abin ma ya zama ba a san ma wani hali baitulmalin yake ba ma. To duk dalili ana karanta wannan don mutane su dinga ji, su dinga aiki da shi. Kwarai.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أحب الصلاة إلى الله صلاة داود.
Mafi soyuwar sallah gurin Allah ita ce sallar Annabi Dawuda.
وأحب الصيام إلى الله صيام داود.
Mafi soyuwar azumi gurin Allah shine azumin Annabi Dawuda.
وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه.
Yana kwanciya a rabin dare sai itashi a kaso 1/3 na dare, itashi ta ibada.
وينام سدسه.
Sai kuma ikwanta a kaso na sudusin dare, 1/6 na dare na ƙarshe, sai ya tashi sai ya kwanta ya huta.
ويصوم يوما ويفطر يوما.
Azumin kuma da manzo Allah ya ce mafi soyuwar azumi irin wannan azumin shine yau ya azumi, gobe kuma bai azumi ba.
وكان يلبس الصوف.
Yana ɗaura sufi a jikinsa, tufafi kenan wanda yake ba wanda i huce tsada ba shi ba, gwargwadon abin da isamu sai ya saka.
ويفترش الشعر.
Yana shimfiɗa buzu kuma i zauna a kai.
ويأكل خبز الشعير.
Yana cin kuma gurasa, ma'ana abincin da yake ci ba abincin da za a ci ya gagaru kowa ba ne, shi kaɗai yake cin wannan abinci.
بالملح والرماد.
Sai a haɗa ɗan abin nan ɗin kamar musu spices ɗin da ake cewa, to da gishiri ne da toka ake haɗawa, sai ya dinga dangwala yana ci.
ويمزج شرابه بالدموع.
Saboda tsananin ƙauna Allah kuma yana cin abincin ma wani lokacin hawaye na zubowa, haka yana cin abincin.
ولم ير ضاحكا بعد الخطيئة.
Sannan kuma ba a taɓa ganin sa yana sheƙa dariya ba bayan abin da ya faru ɗin nan na tarko aula nasa.
ولا شاخصا ببصره إلى السماء حياء من ربه عز وجل.
Ba a gan shi kuma yana ɗaga kansa zuwa sama ba don kunyar Allah.
ولم يزل باكيا حياته كلها.
Tsawon rayuwarsa kullum yana yawan kuka, yana yawan kuka saboda tsoron Allah.
وقيل بكى حتى نبت الأشب من دموعه.
Aka ce yana yayi kuka har sai da inda hawayen nasa yake zuba sai da tsiro ya fito.
وحتى اتخذت الدموع في خده أخدودا.
Har sai da hawaye ishata a kundukukinsa.
وقيل
Wata maganar aka ce
كان يخرج متنكرا يتعرف سيرته.
Ya kasance yana fitowa yana mai ɓadda kama don ya dinga jin me ake faɗa ne a kansa. Haka shugabanni, an ba za ka fito ba to ka dinga aiko talakawa ko ku ainihin ma'aikatanka suna zuwa suna jin irin halin da mutane suke ciki, me ake faɗa game da mulkinka, yaba ma ake ko tsine ma ake yi. Don an gaya maka sai ka gyara inda aka faɗa. Haka wannan mata ta faɗa, ayali amrana wa ya tagafalu anna. Yanzu shi sai na Umaru ne ke tambayar ta, yunwa muke ji, wannan sarkin ba abin da yake bamu, gashi kuma shine Umar dan Haddabin malam. To bai san da ku bane da shi a wanda ai ba tambaya bace. An haka ne ya sauka mana, ayali amrana wa ya tagafalu anna, ya ce shi ya yadda mai jagorantar mu ne kuma bai san da mu ba, ai ba zai so magaya Allah wannan magana ba. To kaga wannan magana, to a je ofisoshi da a rubuta su na gwamnoni da na shugabannin ƙasa, ayali amrana wa ya tagafalu anna, inda turanci za a rubuta a rubuta, inda hausa za a rubuta a rubuta. Ta ya zai jagorance mu ya ce bai san da mu ba? Da aka aiki ne isa in dai shugaba managarci ne, mai rikon amana ne, mai kula ne da amana, to duk wanda ya taba shi sai Allah ya wulaƙanta shi. Ƙwarai, man ahana amiran ahanahu Allah. Duk wanda ya wulaƙanta wani shugaba, shugaban nan kuma mutumin kirki ne, ina kula da haƙƙin talakawa, to wannan taba shi bala'i ne, saboda aikin da yake kansu ba don lafiya ba ne malam. Wata gada ce ta karye, mutane su rasa yadda za su yi, wani ya zo ya fada, to kai sari shugaba ka san me za ka gaya wa Allah. Wata hanya ce ta lalace, mutane suke halaka a gurin, ka san me za ka gaya wa Allah. To kaji fa. To.
فيسمع الثناء عليه فيزداد تواضعا.
Sai in ya ji ana ta yabansa, ana kai wannan sarki namu madalla, to sai kuma ya ƙara himma, ya ƙara tawazu ga Ubangiji.
وقيل لعيسى عليه السلام.
An faɗa ga Annabi Isa alaihi salam.
لو اتخذت حمارا.
Ce ya Nabi Allah, ba ka nemi jaki ka dinga hawa ba, tafiyar da kake ta yi yawa.
قال أنا أكرم على الله تعالى من أن يشغلني بحمار.
Ya ce a ai ni agun Allah ai na girmi ya shagaltar da ni da jaki, ni shagalta da Allah ya fiye mun kawai. Yanzu da na samu jaki ai rigima ta karu, rigima ta karu, ina ta kaina kuma yanzu ina ta jaki kuma. A to wannan ita ce shine manhajin duniya. Kar ka ga wane yana da kaza, ina da kaza, ina da kaza, kai kuma ba ka da kaza, ba ka da kaza. Har yanzu a ka'idan nan tana nan, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Har yanzu daidai kuke, watakila ma gwanda kai din ma, dan bala'in da yake zuciyarsa baya zuciyarka. Ƙwarai, ka ce ai so nake ina ma ni ne wani, to sai an ɗauko maka ɗaya ɓangaren sai ka ce ina ma ba ni ne wani ba. In aka ɗauko ma ɓangaren bala'in da yake fama da shi da tuddan da suke zuciyarsa, wanda ya tabbata har ya mutu ba zai taba su ba, kuma baya jin daɗin rayuwarsa in ba ya hau kan wannan tudun ba. Kai kuma baka ma tuno ma wannan abun ba ma gaba ɗaya. Ƙwarai, haka ne.
وكان يلبس الشعر ويأكل الشجر.
Ya kasance yana sanya tufafi wanda yake madaidaicin da ya dace da shi, kamar tufafi na gashi.
Sannan kuma ina cin itaciya, ɗan itaciya yake ci.
ولم يكن له بيت.
Annabi Isa ba shi da gida.
أينما أدركه النوم نام.
Inda duk bacci ya same shi sai ya kwanciyarsa.
وكان أحب الأسامي إليه أن يقال له مسكين.
Aka ce da shi, to wai ba za ka yi gida ba? Ita ai dai a cikin gidan nake yanzu, rufin sama na yaushe kuka ga zai lalace? Nan kuma ba ɗakin kenan ba? Ita to ai ɗakin dai nake a gida, a cikin gida nake, ba sai na kuma yin wani gidan ba.
وقيل
Aka ce
إن موسى عليه السلام لما ورد ماء مدينة
cewa annabi Musa yayin da ije ruwan nan na Madiyana,
كانت ترى خضرة البقل في بدنه من الهزال.
Ana ganin kore na 'yan itaciyar da yake ci saboda ramar da ya yi.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لقد كان الأنبياء قبلي يبتلى أحدهم بالفقر والقمر.
Ɗaya daga cikin annabawa ana jarraba su da talauci.
وكان ذلك أحب إليهم من الأداء إليكم.
Wannan kuma shine mafi soyuwa zuwa gare su. Ya ce an jarrabe su da talauci da abubuwa mashasharu iri-iri a jikinsu. To amma ya ce sun fi son hakan fiye da yadda ku kuke son wadata a yau.
وقال عيسى عليه السلام لخنزير لقيه:
Annabi Isa alaihi salam ya gaya wa wata ran yana zaune sai ga alade zai wuce.
اذهب بسلام.
Sai ya zo zai wuce, ya ce a sauka lafiya. Ce, alhanzir ne fa ya nabiyan lahi.
فقيل له في ذلك فقال: أكره أن أعود لسان المنطق بسوء.
Ya aka ce da shi, yanzu aladen ka ce da shi a sauka lafiya? Ya ce a ai abin da yasa ba na son saba wa harshe na mummunan magana shi yasa.
وقال مجاهد:
Mujahidu ya faɗa:
كان طعام يحيى الأشبا.
Abincin annabi Haya shine itace.
وكان يبكي من خشية الله.
Ya kasance yana yawan kuka saboda tsoron Ubangiji.
حتى اتخذت الدمع مجرا في خدي.
Har sai da hawaye ya riƙi magudana a cikin kumatunsa.
وكان يأكل مع الوحش.
Eh, yana cin abinci tare da dabbobin daji.
لئلا يخالط الناس.
Sai ya nisanci mutane, don ka nisa cuɗanyi mutane, zai dinga nesa nesa da su.
وحكى الطبري عن وهب
A ɗabari ya hakaito daga Wahabu
أن موسى عليه السلام
cewa annabi Musa alaihi salam
كان يستظل بعريش.
Ya kasance yana yin wato inuwa da zarbar dabino haka, a rishi ake masa sai ya zauna a ciki.
وكان يأكل في نقرة من حجر.
Idan zai ci abinci dutse kawai ake samu, ba wai kwano ne da shi mai kyau ba. A samu dutse a rarake shi, sai a zuba mara abincin a ciki.
ويكرأ فيها إذا أراد أن يشرب كما تكرأ الدابة.
Idan zai sha ruwa ba wai kofi ne da shi na ɗaukan shan ruwa ba, in ya ga ruwan kawai bakinsa zai sa ya tsotsa kurin ya tashi ya tafiyarsa.
تواضعا لله.
Don tawazu ga Allah.
بما أكرمه الله به من كلامه.
Na daga abin da Ubangiji ya girmama shi da shi saboda zance da Allah yi da shi.
وأخبارهم في هذا كله مسطورة.
Labaran annabawa a cikin waɗancananka ababen jerantawa ne.
وصفاتهم في الكمال وجميل الأخلاق وحسن الصورة والشمائل معروفة.
Sannan kuma siffofinsu a cikin kamala da kyakkyawar ɗabi'a da kyan sura ababen sani ne kuma wato mashahurai ne.
فلا ندور بها.
Ba za mu tsawaita da ita ba.
ولا تلتفت إلى ما تجده في كتب بعض جهلة المؤرخين والمفسرين ما يخالف هذا.
Amma Kar kuma ka waiwaya zuwa abin da kake gani a cikin littattafan jahilan 'yan tarihi da kuma jahilan masu fassara Ƙur'ani na daga abin da isa ba abin nan da muka gaggaya maka. An faɗa abubuwa iri-iri akan annabawa, labaran ƙarya kala-kala waɗanda ba su dace da su ba. To yanzu nan kaga a cikin Shama'ilu, a cikin fasali ɗaya itattare annabawa ga baki ɗayansu. Ya yi haka ne kuma don ya cika sa wannan magana, sannan kuma ba za a bar wannan magana ba sai kuma a zo a kuma yin wani fasali akan Shama'ilu Rasulillahi, akan yanda zai zo ina so zai cika sa wannan babun ne. To abinda Alkali Iyad ya yi kaga ya dace ƙwarai, ya kawo maganar annabawa da dukkanin kamalolinsu a cikin fasali guda ɗaya. To yanzu ba zai iya yiwuwa ya fita daga wannan fasalin ya shiga wani hakanan kuma bai dawo kan shugaban halitta ba. To shine zai dawo wani fasali kuma, za mu dawo wani fasali wanda shi wannan fasalin ko wannan hadisin da za a kawo da shi Alkali Iyad zai rufe wannan babun gaba ɗayansa, za a rufe shi, zai a dawo bayanin kuma siffofin manzan Allah da halayen shugaba da ɗabi'o'insa, da kuma cewa dama shi shugabanmu shi ne wanda duka annabawa suka samu wannan alkhairi saboda shi. Ba annabawa ba ma, duk halitta ga baki ɗaya sun samu wannan alkhairi ne saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama. To shine za a kawo wannan gobe idan Allah ya kai mu, shine fasalin da za a yi. Kuma idan Allah ya kai mu ɗin, in an yi karatu gobe, saboda an shiga sati mai zuwa, an shiga cikin kwanakin 10 nan, kwanakin sallah. Saboda haka gobe insha Allah in muka yi karatu, to za mu ajiye karatu kuma sai Allah ya kai mu, sai Allah ya kai mu bayan babbar sallah. Kuma muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa, ya ƙara mana ƙaunar manzan Allah, ya kuma haskaka zuciyarmu da hasken annabi, ya ƙara mana soyayyar shugaba, ya ƙara mana son yan uwa, sannan kuma duka al'amuranmu ya gyara mana su. Muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai Sanin Jahun ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai Alhaji Haruna ba shi da lafiya, shi ma Allah ba shi lafiya. Da yan uwa da yawa da suke cewa in an zo an zauna a yi musu addu'a. Akwai kuma yan uwa da yawa waɗanda al'amuran rayuwa ne suka shiga musu duhu, suka hargitse musu, wasu ɓangaren kasuwanci, wasu ɓangaren aikin gwamnati, wasu ma haka kurun ba ɗaya ma a ciki gaba ɗaya, wasu kuma ba su da ma aikin, ba su da komai ma. To duka al'amura suna gurin Allah. To kuma za ka ji ana yawan faɗa nan annabawa gashi an faɗi siffofinsu cewa masu mai da lamari ne ga Allah. To fa dukkan bayin Allah fa su kenan, a mai da lamari ga Allah, a mai da lamari ga Allah. Idan ka mai da lamarinka ga Allah, zai baka mafita. Shine Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya tsoraci Allah zai bashi mafita, zai bashi mafita. To muna roƙon Allah ya bamu mafitar. Duk waɗannan ƴan uwa namu marasa lafiyar, Allah ka ba su mafita, ka ba su lafiya. Waɗanda kuma suka rasu, Allah gafarta musu, Allah gafarta musu. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka mada alkhairi, Allah ya saka mada alkhairi. Waɗannan kwanaki guda 10 da za su zo, kwanaki ne masu tsada, kwanaki ne masu alfarma. Ya zama wajibi mu kula, mu yi aikin kirki da yawa a cikinsu. Allah ya rantse da su, ya ce wal fajri, wal fajar. Me alfajar? Suka ce manzo Allah ne alfajar din. Sai kuma Allah ya ce wal layalin ashirin, na rantse da kwanaki 10 na farkon Zulhijja. To su ne za mu shiga cikinsu. Lokuta ne masu tsada waɗanda akwai tajalliyatu na Allah masu ƙarfi a cikinsu. Kaga a cikinsu ne ake fara aikin hajji, a cikinsu manzan Allah ya je isauka a Maka, aka yi aikin hajjin nan na bankwana. Wannan ranaku ne masu tsada Masu ƙarfin gaske wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitar da mutane wajen yin hidima a cikinsu, wanda kaga saboda tsadarsu shine za a cika sa da rana ta 10, ita ce ranar babbar sallah. Ranar babbar sallah wanda in ka tafi aikin hajji ka yi hadaya, idan baka tafi aikin hajji ba ka yi layya. Ita ce wannan wuni ba abinda Allah yake so na da'a shine ka yi wannan ibada ta layya. To amma yanzu kaga halin da bayan Allah ake ciki, yanzu mutum ya ce ma bai ma ci abinci ba, ina maganar layya? Safiyan ma yunwa yake ji. To ina kai za ka yi masa maganar wannan hadisi a ce wai abin da ake so shine ka yi layya a wannan safiyar? To saboda haka al'amura duka suna ga Allah. Muna roƙon Ubangiji ya kawo al'umman mu sauƙi, al'amuran kasuwanci Allah iraya su, garuruwan 'yan uwa da suke cikin wahalhalu na 'yan ta'adda da 'yan bindiga, Allah ka kai musu afuwa, Allah ka kai musu ɗauki. Jihar Bauchi ka kai mata ɗauki, jihar Zamfara ka kai mata ɗauki, jihar Kebbi ka kai musu ɗauki, jihar Sokoto, jihar Katsina, ya Allah muna roƙonka jihar Kaduna, duka ka kai agajin gaggawa na korar waɗannan matsaloli da suke damun mu. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa suna cikin tashin hankali, suna cikin wahalhalu, wasu ba sa kwana a garuruwansu ne saboda 'yan bindiga masu zuwa su feshe mutane su kashe su. Ka gani? To Allah, Allah, Allah ka kare mu, Allah ka kiyaye mu. Kwanan nan wanda muka haɗu da shi ya koma gida, amma ya ce da ni duk sun koma, har gona ma sun koma suna yi. To sauran waɗanda suka bazama kuma an je an yi ƙoƙarin a fito da su, a kubuto da su, an yi ɗauki ba daɗi da 'yan bindigar da an kakkashe waɗansu. To su kuma yadda za su zo kan su zo cikin al'umma duk yunwa ta kashe su, saboda ba abinci, saboda nisan inda aka kai su, kafin su fito inda al'umma suke su samu ruwa su sha, duk ajali ya kama su. To yanzu wannan a wace irin al'umma muke? Muna roƙon Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Muna masu tawassuli da manzan Allah, muna tawassuli da ranar Badar, abin da aka yi na taimako na ranar Badar ga al'ummarka ya Rasulallah. Muna neman taimakon Allah ya agaza mana, ya ɗauke mana wannan bala'i. Garinmu na Kano, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu aminci. Allah kar ka sa bala'i ya shigo mana Kano, kar ka sa wannan kashe-kashe ya shigo mana Kano. Allah duk wani mugu Allah ka koran mana shi, Allah ka yi mana maganinsu, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.